A wannan lokacin ne ma muka buɗe kwakwalwarmu, tunda mu architects kullum a cikin research muke. Muka buɗe ƙwaƙwalwa muka gano cewar a cikin fa a jihar Kano muna da sama mutum miliyan 15 waɗanda suke fama da talauci a jihar Kano. Kuma a Kumbotso suna da yawan gaske. Kumbotso tana cikin local government ɗin da take cikin birni, amma an batta baya. Kullum talakawa daɗa talaucewa suke. So alhamdulillah, sunana Architect Hayatu Magaji Guringawa, wanda na yi primary a Sheka, na yi secondary school a Sheka, na yi diploma na a Kano State Polytechnic inda na karanci architectural technology. Na je KUT na karanci architectural technology, shine BSc architecture again. Sannan kuma na yi masters ina a building and construction management. So alhamdulillah, kamar yadda na sha gaya wa mutane ko kuma in ta faɗa mutane cewar ni abin da ya ja ra'ayina cewar harkar siyasa ba wani abu ba ne illa tun lokacin muna yara muna yawan ganin yanayin yadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake tiri-tiri da al'umma, wanda muna ɗaya daga cikin product ɗin da muka sa kuma muka ci na wannan empowerment ɗin da ya mana, ko kuma in ce uniform da aka ba mu da tatsotsi, wanda kullum ina gaya mutane cewar tatsotsen nan fa ita ce a cikin jinin jikinmu. Shi yasa muka taso mu ma kamar yadda aka tallafa mana, mu ma muna buƙatar mu tallafa al'umma ta wannan fanni. Shine gaskiya abin da ya ja ra'ayina wajen harkar siyasa. To ai dama ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake, wanda gaskiya ka san mutum in yana yaro, in ya sa abu a ransa, ya sa abu a zuciyarsa, a kwakwalwarsa, gani yake idan bai yi shi ba gaskiya baya jin daɗi. Wanda kuma alhamdulillah inda muka ɗauko ita ce hanya mai ɓullewa, hanya ce ta tallafa al'umma, hanya ce ta tallafa wa talakawa. Wanda a wannan lokacin in ban manta ba, mu irinmu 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 wasu ma daga ciki babu yadda za a yi su je makaranta idan har ba su samu wannan uniform ɗin sun ci abincin ba. Wannan da gasken da gaske sosai da sosai, ba zan manta ba lokacin akwai waɗanda idan an fito lokacin break, mun fito break muna kiransa tara lokacin an kaɗa, ba su da inda za su je ma, sai dai mu su tarara gefe cewar ya za a yi su samu abincin da za su ci. Wanda a wannan lokacin alhamdulillahi yara sun yi ilimi successfully. Kana fitowa za a baka abinci ka ci ka ƙoshi, sannan ka koma ka je ka yi harkokin gabanka na makaranta. To alhamdulillahi bisa ga haka kuma muka fito, sannan muka zo muka jajirce wajen ganin cewar mu ma mun zama wasu wajen yin karatun. Kuma abin mamaki, gashi dai mu makarantar gwamnati muka yi wanda an ɗau nauyin mu a wannan makarantu, kuma alhamdulillah mun yi karatu mu successfully. Domin a wannan lokacin gaskiya ko da private school ka yi, ko da a ce ilimin zai bambanta bai fi ɗan ƙalilan ba. Wanda a bisa ga haka ne ma wasu daga cikinmu wanda muka yi karatun wannan architect ɗin muka haɗa wani forum namu mai suna Kano Growing Architects, wanda mu abin da muka shahara a shi shine yaya za a yi tun daga grassroots wannan tallafin da aka yi mana mu ma mu fara tallafawa irinmu irinmu irinmu. Amma sai muka ɗauki cewar mu fito da shi kaman daga diploma zuwa digiri, tunda mu ba gwamnati ba ne, ba mu da gwamnati a hannunmu, ba za mu iya shiga primaries da muka yi ko kuma primaries in jihar Kano suna da yawa gaskiya sun fi ƙarfinmu. Wanda alhamdulillahi a yanzu haka mun kai sama da mu 2,000 a jihar Kano, Kano Growing Architects. Wanda to gaskiya abin da ya jawo hankali na wurin ganin cewar ya za a yi mu fito takara wannan na ƙaramar hukuma shine ƙaramar hukumar Kumbotso tana cikin wani yanayi tun shekara 8 da ta gabata, lokacin da Kwankwasiya ba ta da gwamnati a hannu gaskiya. Wanda a wannan lokaci da can ta ɗauko saiti, sai kuma aka zo aka rusa abubuwa sosai da sosai. Wanda na yi noticing haka ne lokacin da wannan ƙungiya mukan bi local government local government muna zaƙulo irinmu irinmu matasa wanda suke wannan karatun architect ɗin, muna biya musu wasu abubuwa na cikin karatu. Sai muka gano cewar ai local government, sai na gano local government ɗin ta ma tana da matsala, matsaltsalu da yawa, wanda in dai ba mu yi tackling ɗinsa ba za a samu matsala sosai. Wanda a wannan lokacin ne ma muka buɗe kwakwalwarmu, tunda mu architects kullum a cikin research muke, muka buɗe ƙwaƙwalwa muka gano cewar a cikin fa a jihar Kano muna da sama mutum miliyan 15 waɗanda suke fama da talauci a jihar Kano.
Kuma a Kumbotso suna da yawan gaske. Kumbotso tana cikin local government ɗin da take cikin birni, amma an batta baya. Kullum talakawa daɗa talaucewa suke, masu kuɗi ƙara kuɗi suke. To ya za a yi mu taso ko kuma mu zo mu ma mu tallafa kanmu a matsayin mu na matasa, mu tallafa waɗannan waɗanda ba su da aikin yi, su ma su samu abubuwan yi? Alhamdulillah, shine ya ja hankalin mu cewar gara mu zo mu tallafa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda bisa ga haka sai muka fito da wani empowerment wanda mun ga mafi yawanci mata ne na cikin gida waɗanda ba su da abubuwan yi. Wannan empowerment ɗin da muka fito da shi, da farko mun so mu yi mutum irin 50-50 haka, sai muka ga ai abin ba zai je inda ya kamata ba kowane mazaɓa. Tunda muna mazaɓu guda 11 a ƙaramar hukumar Kumbotso, sai muka ce to mu yi 150-50 mana, sai muka fitar da shi mutum 650, wanda alhamdulillah mun fara, sai wasu suka ringa shigowa wanda ba su samu forms ba, wanda muka yi musu alfarma muka ce to su shigo su ma a buga musu forms ɗinsu, sai suka kama mutum 2,500 a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun yi musu wannan empowerment ɗin ne cewar ya za mu koya musu sana'o'in dogaro da kai na hannu na cikin gida waɗanda za su iya yi su tsira da rayuwarsu, su tsira da mutuncinsu a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda alhamdulillah wannan mata sun yi abubuwa successful yadda ya kamata, wanda da yawansu ma yanzu haka suna nan suna yin abubuwansu, suna kaiwa kasuwa, kama da man shafawa, man kitso, takalmi da jaka, air freshener da car wash da dai sauransu. Wanda a recently ma sati 2 da ya wuce akwai wata wadda ta kawo mana gaskiya har gida, ta kawo mana ta ce ga irin abin da take yi, tana kaiwa kasuwa, kasuwar Kurmi tana siyarwa, kuma alhamdulillah har da packaging sosai. Ita kuma wata wadda muka koya wa ma wannan humra da turaren wuta, har da kamfani ta yi sealing tana kaiwa Katsina tana siyarwa. Wannan abu ya ba mu abin daɗi sosai da sosai, wanda wasu daga ciki ma na ga sun shiga har cikin auren zaurawa kuma suna da sana'o'in da suke yi. Wannan abu ya ƙara mana armashi sosai. Kuma ni abin da ma ya fi burge ni sosai, lokacin da ana yin wannan empowerment ɗin mun je kai ziyara, mun kai ziyara nan Ciranci, wannan makaranta ta Ciranci ta primary, wanda kowace ƙaramar wannan kowace ward, kowane mazaɓa sai muka zaɓi primary guda biyu inda za mu ringa yin wannan empowerment ɗin. So abin ban dariya ko ban ce abin ban sha'awa, sai na ga wata 'yar yarinya bata fi shekara 13 ba a ciki. Muna tsaye ana nuna wa, sai ga babanta ya taho. Ya ci da ita ya ce to shi dai ya ba mu labari ya shigo gida ya ga air freshener, ya ji ƙanshi, sai ce me wannan? Aka ce ai air freshener ne. Aka ce ya aka yi? Aka ce ai yarsa ce ta je wata santa ana koya mata wannan harkar air freshener, shikenan shine sai ta zo take yi. Sai ce to a je a gani. Kafin ma mu je, kafin su zo, sai gashi sun zo da sticker da roba. Har ya yi mata sticker da roba, ya ce zai ringa yi mata marketing. Ya kawo mana muka gani, muka fesa, muka ji abu ya yi daidai. Muka ce to alhamdulillah. Ya ce shi ba abin da zai ce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, domin shi ne ya ɗora mu akan wannan tafarki na tallafa al'umma. Wanda alhamdulillah gashi nan ita ma yanzu yarinyar tana yin abubuwan ta ana sayarwa a cikin unguwa, wanda ya ce ma zai ringa kai mata kasuwa ana siyarwa. Kuma abin daɗi ma wanda ya koya musu a lokacin ma yana yi musu lecture yake cewa shi in dai ciyawa tana ƙanshi to sai ya yi air freshener da ita, ba ma ga lemo ko abarba ko gwanda ko wasu abubuwa ba. Wannan abu ya ban daɗi sosai da sosai. Gaskiya ne. To alhamdulillah, gaskiya abubuwan da muka tanada a ƙaramar hukumar Kumbotso suna da yawan gaske, wanda kuma abu ne wanda ba wai yana da yawa ba ne wanda za a ce ko za a kashe kuɗi ko na ba, amma abu ne da ya taɓa na ƙasa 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 ƙasa. Harkar dai empowerment ne da harkar ya za a tallafa al'umma wajen ganin cewar sun zama abin da suka zama. Wanda alhamdulillah na yi case study akan ya ma za a yi a tallafa ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda na je jihohi kamar guda shida ma. Na ga yaya suke gudanar da abubuwan jihohinsu da kuma yaya suke yin abubuwansu. Har a jihar Kano ma na yi case study sosai, kasuwanni ne, abubuwa ne, ga su nan da yawa dai, wanda yanzu ka ga lokaci ba zai ba da dama in buɗe shi gaba ɗaya ba. Dan na buɗe shi guda ɗaya ma in na ɗauka gaskiya za a ja lokaci ana bayanansa. Na farko dai akwai shirin da muka yi na Kumbotso ba ƙauye. Wannan shiri ne namu wanda muka fito da shi, wanda gwamnatin baya tana yi wa, tana tallafawa matasa wajen ganin cewar sun mallaki gidajen kansu. Wanda a da in baka manta ba za ka ga wasu gidaje na local government wanda ake musu tarallin. To alhamdulillah mu ba mai tarallin za mu yi ba, mu gidaje za mu yi na gaske, amma ƙananan gidaje ne, two two bedroom.
Wanda bai wuce 30 by 20 ba, wanda bai wuce kuɗin da mutum zai iya biya ba a cikin 'yan ƙananan shekaru. Insha Allahu za mu yi su, za mu ɗauki unguwanni waɗanda ake ganin kamar sun zama ƙauye, za mu faffaɗo da su, mu ɗabbaƙa su, mu mai da su birni, kamar yadda Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya buɗe birane kamar guda uku a jihar Kano sababbi, wanda alhamdulillah shi ma mai girma gwamna yanzu muna jin labari zai kuma buɗe wasu biranen. To mu ma a ƙaramar hukumar ta Kumbotso mu ma za mu buɗe wasu biranen waɗanda alhamdulillah za mu yi gidaje masu kyau wanda matasa za su zo su samu su mallaka cikin sauƙi da yardar Ubangiji. To alhamdulillah, batun ilimi wannan abu ne mai daɗi gaskiya, domin akwai wani scholarship ma da ake yi na wata university wanda ba zan faɗe ta ba gaskiya. University ɗin scholarship ne ta zo nan jihar Kano, wanda kowace jiha suna samun wannan scholarship ɗin. Kuma ni ma a ciki na je na yi masters ɗina, yanzu ma haka zan jona in yi PhD na a wannan scholarship ɗin. To alhamdulillah, kuma in Allah da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso za mu iya yadda za mu yi su ma samu wannan scholarship ɗin, kamar yadda gwamnatin jiha take ɗaukan nauyin wasu tana kai su ƙasashen Turai. Mu ma insha Allah a ƙaramar hukumar Kumbotso za mu ɗau nauyin wasu mu kai su wannan gurare da ake waɗannan karatu na scholarship ɗin insha Allah, kuma za mu bibbiya duk abubuwan da ya kamata da yardar Ubangiji. Ɓangaren kuma matasa, ɓangaren aikin yi, yanzu an shigo wani zamani ne wanda zamanin gaskiya sai ka kai ilimin ka ya kai sannan hankalinka zai kai gurin. Domin mun samu masana sosai da sosai sun mana tambihi akan abubuwan da yake faruwa akan harkar abincin Najeriya. Gaskiya idan har ba a tashi an dage ba, abinci sai ya gagara ɗan talaka. Shi yasa muka fito da wani tsari wanda za mu koya wa matasa ya za a yi su noman zamani, wanda alhamdulillah nan da wata ɗaya mun gama duk abubuwan da za mu yi. Nan da wata ɗaya ko kuma in ce sati 3 za mu fito da wannan harkar, za mu koya matasa noman zamani mutum 5,000, kama da dankalin turawa, shinkafa, wake, tumatir, tattasai, attaruhu, albasa, kokomba, kabeji, salak da dai sauransu, wanda har da hydroponics, wanda ake kira hydroponics, shuka za ka yi akan ruwa ta fito kamar yadda bado yake fito akan ruwa, haka za mu koya musu salak, kabeji da dai sauransu. Su irin waɗannan suna fitowa akan ruwa. Su ma insha Allah mace a cikin gida ko da baho ne da ita za ta iya yin shukar ta a nan, ko kuma pipe ne da ita na ruwa, ita ma za ta iya yin shukar ta a nan gurin kuma ya fito successfully insha Allah. Kuma muna nan duk wasu abubuwa da ya kamata mu tanada mun tanada na koyar da wannan harkar noman zamanin. Wannan zai samar wa mata na cikin gida abubuwan yi insha Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ƙaramar hukumar Kumbotso tana neman agaji da tallafi na mahukunta, domin a yanzu haka ƙaramar hukumar Kumbotso muna da matasa da yawan gaske wanda ba su da aikin yi, suna zaman banza. Wannan kuma shi ne yake jawo harkar shaye-shaye da harkar dabanci da abubuwa, wanda su ma insha Allahu muna nan muna ƙoƙarin mu ya za a yi, amma mai girma gwamna shi ne zai fi yin abin da ya kamata gaskiya sama da mu, saboda harkar matasan nan gaskiya ya kamata a zo a ɗabbaƙa ta, a taimaka mata, domin dattijan iyayen waɗannan matasa suna cikin wani yanayi. Domin za ka ga dattijo ya dage, ya dage ɗansa ya karatu, to amma kuma abin ya faskara, sai ka ga yaro ana ta yawon police station, ana ta yawon nan, ana ta yawon nan. Gaskiya matasa suna cikin wani yanayi. Sannan kuma akwai hanyoyin da muke da su a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda gabaki ɗaya sun lalace gaskiya, wanda hanyoyin nan su ne suke kai mutane zuwa ga waɗannan unguwanni wanda ake ganin kamar sun zama ƙauye. Sannan kuma da makarantu. Makarantu, ko shekaran jiya na ga wata makaranta gabaki ɗaya aji ɗaya ne a ciki wanda yake mai kyau, kuma mai kyau ɗin ma ginin Kwankwasiya ne, shi ma duk ya lalace. Dan ɗaya ajin ma babu rufi, babu komai a kai. Shi kuma ɗaya ajin jakuna ne ma suke kashi a ciki gaskiya. Sai za a yi ranar Monday za a zo a share shi, a tsaftace shi, yara su zauna, amma babu ƙofa, babu window, babu ceiling, babu rufi, haka suke zama a ƙasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wanda alhamdulillahi na gani kwamishinan ilimi yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewar an gyaggyara waɗannan makarantu, wanda mu ma muna ta addu'o'i Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Alhamdulillah, dama ai wannan magana ce ta gaskiya gaskiya, wanda alhamdulillahi al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwatarsu, duk duniya ta sani sun zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano.
Wanda alhamdulillah kowa ya sani, kowa ya sani, duk wanda aka ce masa ai ga hukuncin da aka yanke a baya, ko da ƙaramin yaro ne, sai ka ji ya ce wannan hukunci ba ya adalci ba. Wanda alhamdulillah muna sa rai insha Allah nan gaba, nan da 'yan kwanaki kaɗan, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zama halattacce tabbataccen gwamna a jihar Kano, wanda insha Allah sai ya yi shekara 8, kuma sannan Kwankwasiya za ta yi ta mulki a jihar Ubangiji insha Allah.